Abin ba.
Sun kasance sunna ne, daga cikinsu ma akwai Kiristoci. Amma Imamu Khomeini ya ce waɗannan 'yan uwanmu ne, kamar yadda Amirul Muminin yake cewa in ka ga mutum ɗan uwanka ne, in ma a halitta, in ma a addini, ta kowane janibi ɗan uwanka ne. Saboda haka Imamu Khomeini ne ya farkar da duniya cewa waɗannan mutane ana zaluntar su, ana toye musu haƙƙinsu, alhali su ma mutane ne, bai kamata a ce ana kashe su ba, ana toye musu haƙƙinsu. Wannan ɗaya daga cikin abin da Imam ya sa shine ya asasa tunawa da su ko fitowa a nuna wa kafircin duniya ba a yarda da abin da ake yi wa 'yan uwanmu Falastin na zalunci da kashe su da ake yi shekaru aru-aru ba. Imam ne ya assasa duk ranar Juma'a ta ƙarshen watan Ramadan ya zama al'ummar musulmi su fito su nuna goyon bayan su ga Falastin, su nuna kuma bara'a su ga dukkanin kafircin duniya. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da Imam ya assasa. Alhamdulillah, a nan nahiyar tamu mu ma ba a bar mu a baya ba, kasancewa bisa rahama da luɗufinsa ya tayar mana mu ma da ɗaya daga cikin bayinsa gwaraza, shine sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, wanda yake ya nusar da mu irin abin da Imam Khomeini yake yi. Sanadiyar wannan ne muka fito domin mu nuna 'yan uwanmu musulmi cewa shi musulmi ɗan uwan musulmi ne a duk inda yake. Ba bambancin cewa wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza ne. Wannan an kawo mana ne domin a raba kan al'ummar musulmi. Amma Allah Ta'ala da ya halicce mu musulmi abu guda ya yi mu. Wasu ne maƙiyanmu suka rarraba mu, suka ce wannan ɗan kaza, wannan ɗan kaza ne. Saboda haka wajibi ne ga dukkanin wanda yake kishin musuluncinsa ya tausaya wa al'ummar musulmi a duk inda suke. Ya zo a ruwaya, manzon Allah yana cewa da wani abu zai samu musulmi, alal misali a ce musulmi biyu suka rage a duniya, ɗaya yana bangon gabar, ɗaya yana bangon yamma, sai na bangon gabar ya nemi taimakon na bangon yamma, sai zama na bangon yamma bai taimaka musu ba, to yanzu musulmi ɗaya ya rage. Wannan na bangon gabar ɗin shi kaɗai ya rage. Wajibi ne ga al'ummar musulmi su haɗa kansu, su taimaki kansu, ya zama su dunƙule, su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Kuma wannan shine mafita, kuma wannan shine abin da manzon Allah ya zo mana da shi. Ma damar ba mu wannan ba, to fa babu ranar da za mu samu kwanciyar hankali, babu ranar da za mu samu sa'ada a ƙasar nan. Wannan bala'i da tashin hankali na masifa da aka saba a ciki, mun bar abin da Allah Ta'ala da manzon Allah ya tsara mana, shi yasa muka samu kanmu a cikin kuncin rayuwa. Gashi nan babu abincin da za a ci, an sa mutane kuncin rayuwa, kowa wayyo wayyo yake yi. Saboda haka mafitar mu shine abin da wannan gwarzo Imamu Khomeini ya assasa ko yake kira mu ko ya kira mu akai, wanda Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky yake tajdidi akai. Muna fata wannan ɗan abin da muka yi, Allah Ta'ala ya karɓe shi, Allah Ta'ala ya sa mu a cikin musulmin da suke taimakawa 'yan uwansu musulmi a duk lokacin da suka buƙaci taimako da ma lokacin da ba su buƙata ba. Ma'as salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad.